Muhimmancin ruwa ga rayuwar al'umma abu ne da ba zai iya misaltuwa ba, inda wasu ke bayyana cewa in banda iskar da ake shaƙa, babu wani abu da ya kai muhimmancin ruwa ga rayuwar ɗan adam. Duk da muhimmancin da ruwan ke da shi wajen tafi da rayuwar al'umma, wasu yankunan karkara da sassan birnin Kano na ci gaba da fama da wahalar samun ruwan sha, musamman ma yankunan Dakata, Brigade, Dala, Kurna da sauransu. Baya ga kalubalen kafewar rijiyoyinsu na cikin gida, wanda ya sanya mazauna irin waɗannan unguwannin ke neman ɗaukin gwamnati don samun ɗauki daga rashin ruwan da suke fama, baya ga tsadarsa idan ma ya samu. Bayanai sun nuna cewa yawancin gwamnatocin Kano da suka gabata ba su ɗora akan ci gaba da faɗaɗa tsarin samar da ruwan sha na famfo ga al'umma ta yadda zai dace da yawaitar jama'a da ka iya samu a jihar a tsawon shekaru. Bincike ya nuna cewa tun shekaru 90 da suka gabata a zamanin Sarki Abdullahi Bayero aka samar da cibiyar samar da ruwan famfo ta farko a Challawa da ke samar da lita miliyan 20. An ƙara samar da cibiyar ta biyu a Chalawan a zamanin Audu Bako mai samar da lita miliyan 90. Sai ta uku da aka samar a shekarar 1993 mai samar da litar ruwa miliyan 110. An kuma samar da tashar samar da ruwan famfo ta Tamburawa a shekarar 2006 da za ta samar da litar ruwa miliyan 150 a kulliyomin, da kuma ta Watari a shekarar 2011 mai samar da litar ruwa miliyan 75. Baya ga rashin faɗaɗa aikin cibiyoyin samar da ruwan, kazalika rashin kula da injinan janareto da ke sarrafa ruwan ya taimaka wajen ƙarancin samar da ruwan, musamman ma daga cibiyoyin na Challawa, sai matsalar sace wasu manyan wayoyi na injinan wasu ƙananan cibiyoyin samar da ruwan sha a wasu ƙananan hukumomin jihar, wato Amo Cable. A cewar shugaban hukumar samar da ruwan sha a Kano, Garba Awalu Ƙofar Wambai, ya bayyana cewa matsaloli biyu ne ke jawo matsalar ruwan sha a Kano.
Farkonsu wato ita hukumar Haɗeja Jama'are, wanda take da alhakin wa control na dam-dam da muke da su a Kano, musamman Riba Kano da Riba Challawa. Idan an samu gurɓataccen ruwa, laifin mutane ne, ba laifin ma'aikatar ba da ruwan sha ta Kano ba ne. Mutum kullum zai sai jarka ɗaya ko rabin jarka, aƙalla ya kashe 2,000, 3,000. To yanzu inda mutanen unguwar za su haɗu, a ce su haɗa 10,000 10,000, ba ma 60,000 ba, su haɗa 10,000 10,000 yawansu, zo da kuɗin su samu gwamnati su ce ga abin da muka tara, muna so a taimaka mana a ja mana pipe ya je inda muke. Kaga idan pipe ɗin zai kai miliyan 1, su kuma suka tara kamar 200,000 ko 300,000 suka kai wa gwamnati, ka ce gwamnati ba ta cika 700,000 ta musu wannan ba, ai kaga su ma sun yi hoɓɓasa. Kullum sai mutum ya kwanta sai gwamnati ta mar.
Damuwar da jama'a suka shiga ta wahalar samun ruwan sha a watan azumin nan ya sanya Gwamna Abdullahi Umar Ganduje kafa wani kwamiti ƙarƙashin kwamishinan ma'aikatan ayyuka ta jiha da zai gaggauta binciko hakikanin matsalar da kuma gabatar da matakan magance ta a cikin makonni 3. Babban sakatare a ma'aikatar ruwa ta jiha, Hussaini Umar Ganduje, shine sakataren kwamitin karta kwana game da samar da ruwan. Na tambaye shi game da inda aka kwana wajen shawo kan matsalar ƙarancin ruwan a Kano. Ga abin da ya bayyana min.
Yau kusan sati guda tun da aka naɗa kwamiti na gano matsalolin nan da kuma maganin wannan matsalar. Na farko dai, rashin wuta ta kawo matsala, ba a samun wuta. Injinan mu na Challawa suna buƙatar overhauling. Maganar ma da muke da ku yanzu, Challawa zan tafi, ni ina cikin kwamiti. Wannan yana ɗaya daga cikin da ake ganin tankoki suna ta yawo a cikin garin nan. Tankokin ruwa. Domin muna so, gwamnati tana so a rage mutane raɗaɗi na wannan abubuwan da ake fama da shi. In Allah ya yarda ba za a ɗauki wani tsawon lokaci ba. Wa'annan injinan nan na Challawa za a gama gyaran su. Domin babu daɗi tunda babu ruwa, kuma mutane suna zaune ga azumi, ga rana, ga sauran abubuwa. Shi ya sa mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR, ya ɗauki wannan dama ya ba da umarni, ya ce da Allah a san yadda za a yi. Har muka zauna da ciyamomi guda takwas na nan metropolitan ɗin nan domin a kawo ƙarshen wannan matsala, domin a samu ragin raɗaɗi na wahalar ruwan nan da ake fama.
Tabbas gwamnati ba ta jin daɗin wannan abubuwan nan da suka faru. To amma ya zamanto wajibi tun da wuta ga yadda abu ya zamanto na ƙasa ne gaba ɗaya, ba a Kano ba ne. Amma muna tabbatarwa da jama'ar Kano in sha Allahu ba tare da an ɗauki wani lokaci mai tsawo ba za a kawo ƙarshen wannan matsala da izinin Allah. In sha Allah.
Irin wannan ƙalubale ne ya sanya tuni aka fara samar da rijiyoyin burtsatse a Kano a unguwannin da ke da matsalar ruwan sha don samun wadataccen ruwa kuma mai tsafta da ma kamfanoni a jihar. Sai dai kuma Farfesa Adamu Idris Tanko da ke tsangayar nazarin labarin ƙasa a Jami'ar Bayero, wato Geography, da ganin dacewar gwamnatoci su fito da wasu hanyoyi da za a faɗaɗa samar da ruwan sha a maimakon raja'a kan haƙa rijiyoyin burtsatse a saboda haɗarin hakan. Farfesa Tanko ya yi nuni da cewa akwai barazanar tsotsewar ƙasa da ka iya jawo ruftawar gine-gine a nan gaba, mutuwar tsirrai da sauransu a saboda nisan ramin haƙa rijiyoyin burtsatsen.
Ka san duk yayin da aka ce ruwan yana ƙasa, ko a iyaka tunanin na ɗan adam za ka fahimci cewa ruwan nan bayan ƙasa ko dole mu rinka samun ƙeƙashewar bayan ƙasa. Sai ka ga an haifar da wani yanayi wanda zai kama da na hamada. Sai ka domin shi idan ruwan ya yi ƙasa, tun da ya yi ƙasa za ka ga tsirrai, bishiya, sauran kayan shuka da duk muke da su za ka ga su kuma suna rasa danshi. An rasa danshi kuma kullum mutuwa suke. An sun mutu za ka ga ƙeƙashewar ƙasa ta samu, shi kenan sai ga yawanci harka na hamada. Shi yasa za ka ga wasu suna koke da batun cewa ai ana samun desertification, wato yanayi da yake kamar na hamada yana shigowa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kaga wannan babban ƙalubale ne. Sannan akwai batu na cewa shi tun da yau kullum kana huda dutsen da ke ƙasa ne, kamar mu da muke nan Kano muna kan wani babban dutse ne fa haka wanda ake kira misali basement complex. Basement complex dutse ne mai ƙarfi, ba kamar misali idan kai matsa kai shiga wannan 'yar uwar jihar tamu ta Jigawa, su suna kan sedimentary formation ne, kamar yashi ne. Yashi kuma daman ka san yana riƙe ruwa. Dutse kuma haka ƙungurmin dutse baya riƙe ruwa sai ka fasa shi. So duk inda ka ga an sami wannan ruwa yanayi na borehole, za ka ga dutse ne aka sami misali wani gurin da ya tsage wanda yake tara ruwa a gurin. To shine ake iya samu sai a zuƙo ruwan. So in aka dinga huda shi, kana mar lahani. In kana mar lahani kuma ka tsotsa ruwan, to ka kullum kana samar da wani yanayi da zai zama cewa dutsen ya zama holoko a ƙasa. In ya zama holoko, akwai yanayin da zai zo nan gaba watakila sai mun zo muna koke cewa unguwanni suna ruftawa. Domin ƙasan ya zama kamar babu komai. In ka bai da shi ba komai za ka ga an sami yanayin da zai riƙa rubtawa.
To ko ta wace hanya za a kaucewa hakan? Farfesa Adamu Idris Tanko ya bayyana cewa.
Batun kowa ya samar wa kansa borehole ba batu ne da za a ce zai ɗore ba, ba zai ɗore ba. Ya kamata a ce hukuma ta karɓi wannan yanayi da za ta ce ni zan samar da ruwa, sannan ruwan duk da yake ko yaya muka same shi ya zama na cewa mun inganta shi, mun gyara shi, mun kuma tabbatar cewa ya dawo. Idan ma aka yi amfani da shi ya dawo, mun ƙara amfani da shi.
Ana dai ganin akwai buƙatar samar da litar ruwan famfo fiye da miliyan 700 a kullum a matakin farko domin rage kamfar rashin ruwan a yawancin sassa na jihar Kano. Mai rahoto Yusuf Idris Gama a labaran Rahama.